Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Saƙon Zuciya, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda gefe ya koma yana kallon komai, yana fatan wata rana su ma ƙasarsu ta sami irin waɗannan cigaban da za a iya yin komai ba tare da an tsallaka wata ƙasar ba. Sai dai bai ga alamun an ɗauko hanya ba. Ɗauke tunanin ya yi, ya shiga tunanin farkon haɗuwarsu da taimakon da ta nema a wajensa cikin muryarta da ta sha bamban da duk wata murya da ya taɓa ji. Ƙarfin bugun da zuciyarsa ta yi a lokacin ya tabbata shi ya hana shi barinta. Ya ji kamar dukkan ragowar rayuwar da ta rage masa haɗe take da ita. Kallon farin baturen likitan ya yi, ya buɗe kunnuwansa yana sauraron bayaninsa. Har ya gama sannan ya yi masa godiya ya fice, shi kuma ya zauna a gefenta yana ƙare mata kallo. Yana tunanin yadda zai fara abin da dakta ya buƙata. Goge mata jiki ya ce za su yi, shi kuma ya nuna ba ya buƙata, zai yi da kansa. Bai ja ba domin ba wai aikin dole ba ne na ma'aikatan asibitin. Sai kawai ya koya masa yadda zai yi ba tare da ruwa ya taɓa ciwon ba. Tashi ya yi bayan ya gama shawartawa da zuciyarsa, ya shiga toilet ɗin ya haɗo ruwan a cikin wani bowl. Ya zo ya ajiye, ya nannaɗe hannun rigarsa, ya saka sabon towel ɗin a ciki. Ƙafarta ya fara ya goge mata zuwa inda yake ganin ya yi. Ya dawo zuwa bayanta, ya zagaya ta ɗayan side ɗin, ya shiga zuge zip ɗin rigar har zuwa ƙasa. Daga bayan wuyanta ya fara zuwa ƙasa. Yana ɗan danna mata a hankali kamar mai yi mata tausa. Sai da ya gama da bayan sannan ya dawo ɗayan side ɗin ta gaba. Ya kai hannunsa ya shafi hannun da aka nannaɗe da ciwonta. Ɗan motsawa ta yi kaɗan, ya yi saurin janyewa yana jin babu daɗi. Rintse idonsa ya yi bayan ya daidaita kansa, ya saka hannu ya sauke rigar ta gaba. Ya ɗan rankwaɓo yana ƙoƙarin gyara zip ɗin da ya riƙe a jiki. Lokacin aka turo ƙofar aka shigo, a kuma lokacin ɗaya ya ji ƙarar sakin abu wanda ya yi kama da ƙarar waya. Ƙin ɗagowa ya yi, a tunaninsa wani likitan ne ya shigo, ba zai kuma taɓa yarda ya ganta a halin ba. Cikin faɗa ya ce, "Get out." Da sauri ta juya har tana buge kanta da bangon ɗakin. Ta koma falon ta zauna cakwaf, zuciyarta na harbawa da sauri da sauri. Rasa me za ta yi ta yi, kawai ta fashe da kuka tana jin da na sanin tahowa. Ya jima a ciki ya gama gyara ta, ya zub da ruwan, ya rage mata AC, ya lulluɓe ta sosai. Sannan ya fito yana jin gajiya na ƙoƙarin rafke shi. Wuce ta yi ya fice, bai lura da halin da take ciki ba. Tashi ta ta share hawayenta ta da bayan hannunta, ta nufi ɗakin da tura ta shiga. Ta tsaya daga gefe tana sauke ajiyar zuciya. Matsawa ta yi ta ja kujera ta zauna tana ayyana chances ɗinta na samun Rafiq ɗin, ciki har da mutuwar Aisha. Da sauri ta ɗauke tunanin tana kwaɓar zuciyarta, sai dai still zuciyarta sake dawo mata da tunanin take. Kallon ɗan madaidaicin filon da ke gefe tai tana juyar da kanta. Auziya ta yi ta koma kan doguwar kujera tana nemar wa kanta tsari daga abin da zuciyarta ke ƙissima mata a kan Aisha. A tunaninta zai sake shigowa, jin shiru ya saka ta kwanciya. Bayan wasu nurses sun shigo sun fita da safe ta tashi a ɗan makare. Ta yi saurin faɗawa toilet, tana cikin toilet ɗin ne ta ji takun tafiyarsa, haɗi da daddaɗan ƙamshin turarensa na Hugo Boss. Jingina ta yi a jikin bangon toilet ɗin tana shaƙar ƙamshin. Tsoron haɗuwa da shi ya hana ta fitowa, sai da ta tabbatar ba shi da niyyar tafiya. Sannan ta fito a ɗari-ɗari, ta gaishe shi, ta wuce wajen wani ɗan ƙaramin kafet. Ta tada sallah, bayan ta idar ta gama addu'a tana zaune a wajen. Bata tashi ba ta ji kamar daga sama ya kira sunanta. Kusan suman zaune ta yi, hakan ya jawo delay ɗin amsawarta. Bai jira amsarta ba ya ce, "Ki kula da ita sosai, idan wani abu ya zo, just ring this bell." Ya nuna wani abu a gefe, "Kina ji na?" Da sauri ta ce, "Ina ji." "Good," ya ce yana miƙewa, ya yi kissing saman idonta zuwa kuncinta. Sannan ya juya ya fice, fuskarsa a haɗe kamar wanda bai taɓa dariya ba. Ya Allah! Ta furta tana raka shi da kallo. Yadda suit ɗin jikinsa ta karɓe shi kaɗai ya isa ya saka ta ta mato a kansa. Ballantana deep voice ɗinsa da ta razana ta, ta saka ta jin kamar ta ruga a guje. Blushing ya dinga yi idan ta tuna yadda ya kira sunanta, har Aishan ta farka ba ta sani ba.
Har sai da doctors ɗin suka shigo sannan suka ganta a farke tana ta kuka mara sauti. Wata unguwa ce da babu hayaniyar komai. Gidajen da suke ciki baki ɗaya ba su fi 10 ba. Tsilla-tsilla kowanne gida na zaune ne da kansa ba tare da ya jingina da wani ba. Hon ya yi a babban gidan da ya fi kowanne girma da yalwa. Mai gadin gidan da ke zaune saman ɗan bencinsa ya miƙe da sauri. Ya wangale gate ɗin. Idanun Arɗo da Inna Wuro ya fito. Ganin irin girman gidan da ba su taɓa tunanin ko hasashen akwai irinsa ba. Yanayin tsarin da aka yi ginin ya fi kama da gidan sarauta. A can ciki ya yi fakin motar da ta kasance kusan ta biyar a cikin jerin motocin da ke cikin gidan, wanda duk suke rufe ruf. Wata ƙofa da ke daidai wajen ce ta buɗe, mutane uku suka fito. Biyu na tura irin gadon marasa lafiyar nan. Da sauri ya ɓalle murfin motar ya fito, sannan ya buɗe baya suka taimaka masa wajen ɗora ta a kai, sannan suka tura ta zuwa ciki. Buɗewa su Arɗo ya yi suka fito suna rarraba idanu. Baba, don Allah ku yi haƙuri da rashin wayar muku da kai. Amma ina ba ku tabbacin ba ku da wata matsala a nan. Kuna hannu na gari. Mu ɗin ‘yan uwanta ne. Sunana Khalid Irfan. Sauran bayani sai mu bari Allah ya ba ta lafiya. Shi kenan, mun gode. Allah ya ba ta lafiya. Amin ya Allah. Ciki ya suka bi bayansa suna jin babu daɗi. Tafiya irin wannan bagatatan babu shiri sannan takamaimai babu wani babban bayani a kai. Amma dai ko mene ne suna fatan ya zame musu alkhairi a rayuwa. Tunda ta hau sama take kaiwa da komowa, tana son Mr. President da gaske. Domin soyayyarsa ce ta saka ta amincewa kai tsaye da Papa ya kawo mata buƙatar aurensa. Tun kuma da ta shigo ba ta huta ba har sai da ta tabbatar da zamantowarta ita kaɗai. Duk da abin da ta aikata ba ta jin ko Papan ya sani, amma kuma ta rasa dalilin da ya saka ta kasa kawar da ita daga doron ƙasar. Kamar yadda ta yi wa duk wani wanda ya yi ƙoƙarin kawo mata cikas a aikinta. Babban tashin hankalinta a yanzu shi ne sanin da ta yi na Mr. President ya san duk moves ɗinta. Mene ne ya rage bai sani ba? Asalin Bashir ko me? Cire ɗankwalin kanta ta yi tana jin zafi na hura ta sosai ta cikin kanta. Kamar za ta zauce haka take ji ƙarar wayarta ta so ƙara firgita ta. Ta ɗauki wayar a tsorace tana jin kamar hatta calls ɗinta duka ana recording. Ganin sunansa a kan screen ɗin ya saka ta zaro ido ta ɗaga da sauri. Harshenta na harɗewa wajen sallama. Kin ga me stupidity ɗinki ya janyo ko? Kin gani? Na faɗa miki tun a lokacin a kau da ita kika ce a'a. Kin fi son ta yi slow and painful death. Yanzun an samu wani ya ɗauke ta tare da mutanen. Ya ɗauke ta tare da mutanen. Na shiga uku. Wayyo Allah. Kasa ƙarasawa ta yi don ba ta jin ta cancanci ta kira Allah da nata. Baya ta yi ta zauna tana ɗora hannu a ka. Ba don kar a jiyo ta ba, da babu abin da zai hana ta fasa ihu. Ko ta samu sauƙin abin da take ji. Kina ji na? Ya zama dole ki aiwatar da abin da muka tsara tun farko. Tun kafin ya samu labari, kin san waye Abdallah. Ba sai na faɗa miki ba, ba ke ba. Kaf danginmu sai sun ƙare tas a kanta. Zan yi Papa, zan yi saboda ba zan ɗauki rashin mulki a wannan lokacin ba. Ba zan bari son da nake masa ya shiga tsakanina da cikar burina ba. Hakan shi ya kamata tun farko. Sai na ji labari mai daɗi a news headline. Su kuma ko su waye za su san sun taɓa ni. Katse kiran ya ta toshe bakinta da hannunta ta yi ihun saboda ya zamar mata dole ta yi. Buga ƙofar aka yi, daga bisani Bashir ya magana daga ƙofar jin ta a rufe. Haba Hajiya, ya zan yi na kawo miki matsalata kuma kin wani share ni? Ni ya ake so na yi? Mutuwa zan ko yaya? Yarinya ta fa, yarinyar da nake mutuwar so aka ba wa ɗan iskan yaron can. Bashir, kana ji na? Uban soyayyar. Na ce maka ubanka kai da soyayya. Kai wai baka da hankali ne? Baka san halin da mutum yake ciki ba? Ka zo ka ce za ka zo ka ce za ka ƙara masa da wani? Hajiya, wannan matsalar ku ce ta cikin gida. Wannan kuma matsala ta ce da abar ƙaunata kuma. Wallahi Bashir, idan baka bar mun nan wajen ba sai ranka ya yi mummunan ɓaci. Shaye-shayen da aka ce kana yi ashe gaske ne? Shi ne za ka zo ka sauke a kaina ko?
Bai yi magana ba dai ta ji takunsa da ƙarfi yana barin wajen. Sulalewa ta yi ta zauna a ƙasa tana sake shiga tashin hankali. Ta yaya za ta iya? Ta yaya? Tashi ta yi zuwa wata durowa ta buɗe ta da muƙulli, ta zura wa allurar ido. Sai kuma wani ƙullin magani a cikin wata babbar leda. Ɗaukowa ta yi haɗi da allura ɗaya. Ta dawo tsakiyar ɗakin ta zauna a ƙasa tana juya su a hannu. Sai kuma ta ɗaga kai ta kalli agogo a ɗakin. Tunaninta ya lula zuwa farkon ganin da ta yi masa, sanye yake da farar shadda, an yi masa ɗinkin tazarce. Abinci yake ci a cikin ofis ɗinsa aka yi knocking. Tashi ya yi ya zo ya buɗe yana tunanin rashin kiransa da sakatarensa bai yi ba. Lokacin da ya buɗe musu ƙofar, ƙashin da ke hannunsa ya suɓuce ya faɗi ƙasa. A daidai lokacin zuciyarta ta buga da tsantsar ƙaunarsa. Ta ji za ta iya komai da komai domin mallakarsa. Ba ta sani ba ashe tuni mahaifinta na tafe da shirinsa. Don tun da ya ɗaura idonsa a kanta ya susuce ya ji duniya babu wadda yake gani sai ita. Ba ta san mene ne tsakaninsa da mahaifinta ba, sai dai ko mene ne ta san mai muhimmanci ne gare shi, domin yadda ya ɗauki tsawon shekaru yana faɗi tashin mallakarsa cikin rashin sanin takamaimai inda zai same shi. Tunawa ta yi da farkon kawo ta gidan bayan an tabbatar da ɗaurin aurensu a cikin kwana 3 kacal. Tana tuna irin yadda matarsa ta shiga shock a dalilin ganin su tare. A zaune take ɗauke da littafin Hisnul Muslim tana karanta addu'o'in ciki. Fuskar ta fayau babu wata damuwa, komanta na tafiyar mata a yadda take so. Miƙewa ta yi muryarta na sarƙewa wajen ambaton Abdallah. Sai dai kuma tun daga wannan rana rayuwa ta juya mata baya baki ɗaya. A kanta duk suka rufu, kowa na bakin ƙoƙarinsa. Sun samu ciwon ya lafa kuma idonta biyu tana kallon su kallon mamaki. Shigowarsa kenan ya ƙaraso da ɗan sauri, ta ɗaga kanta ta kalle shi. Ta tashi? Yaushe ta tashi? Ya jikin nata? Relax RS. Wani dakta ya dafa shi. She is fine and out of any danger. Ta tashi ba a daɗe ba. Bayan mun gani through wani na'ura da ke jikin wannan mashin ɗin. Ya sauke ajiyar zuciya yana murmushi. Thank you. You are welcome. Raka su ya yi bakin ƙofa suka ci gaba da magana. Suna ci gaba da magana matsawa Hanan ta yi gabanta. Farin ciki ya lulluɓe fuskar Aisha. Hanan. Na'am. Ta amsa tana murmushi haɗi da ‘yar ƙwalla. Ya jikin naki, da sauƙi? Ina ne nan? London. Me? Yaushe muka zo? Kwana ɗaya kenan sanda muka zo, baki sani ba. Mu kaɗai muka zo? Ina Daddy fa? Yana gida. Amma na san idan ya ga shiru zai biyo mu. Sai Yaya Rafiq. Kallonta ta yi ba tare da ta ce komai ba, ta kau da kanta gefe, tunanin abin da ya faru na dawo mata. Ta dai san kawai ta ji shigar abu jikinta mai ƙarfin gaske. Daga nan bata kuma sanin inda kanta yake ba, hannunta ɗaya ta yi niyyar ɗagawa. Ta ji zafi har cikin kwanyarta. Ouch ta ce tana yamutsa fuska. Sannu, ya yi saurin cewa yana ƙarasowa. Da sauri Hanan ta matsa masa ya isa gaban Aishan ya kama hannunta. Sannu, akwai abin da yake miki ciwo bayan hannun? Sannu kin ji? Banza ta yi masa ta ɗauke kanta. Hanan na gefe tana observing komai. Me kike so ki ci? Kina jin yunwa? Na san za ki sha ruwa. Ke, ɗan miƙo mata ruwan nan. Ke, ta nanata kalmar a ranta. Ke kamar ba shi ne ɗazun ya faɗi sunanta ba balle ya ce bai sani ba. Ko kuma tsabar wulaƙanci ne bayan ta ga yadda yake rawar jiki a kan Aisha. Babu, please, babu komai. Kamar wata house help ɗinsu. Kina ji na kuwa? Na ce ki miƙo mata ruwa. Haushi ne ya turnuƙe Aishan ganin yadda yake ƙoƙarin wulaƙanta Hanan ɗin. Ni ai ban ce zan sha ruwa ba. Yi ya kamar bai ji ta ba, ya tashi ya ɗauko ruwan ya dawo ya buɗe ya miƙa mata wajen bakinta. Janye fuskar ta ta yi, ba na so na faɗa maka. Kallon gefen da Hanan take yi kamar mai tunani, sai kuma ya ajiye ruwan ya tashi ya fice daga ɗakin. Me yasa kika yi masa haka? Hanan ta tambaye ta. Yanayin muryarta na nuna rashin jin daɗi domin da gaske ta ji abin da Aishan ta yi. Ta kuma ji haushinta don ba ta burge ta ba. Kina ganin abin da ya yi miki? Ni ba na son wulaƙanci a rayuwata. Ni bai min komai ba. Ni ce ma na yi masa laifi.
Ya sa ni abu ban ba, ina can hankalina yana wani wajen. To, Aisha ta ce tana juya mata ƙeya. Shiru suka yi dukkaninsu, kowa da tunaninsa a ransa, amma ko kusa Aisha bata ji a ranta cewa ta yi ba daidai ba. Na ce, hmm. Wata nurse ce ta shigo ɗauke da tarkacen magunguna, ta bata ta sha sannan ta fita. Sai ga shi ya sake shigowa ya ajiye kayan hannunsa. Bai ce musu uffam ba, ya juya ya fice. Ba zai iya ɗaukar ƙiyayyar da take nuna masa ba a gaban wasu. Shi ya sa ma ya yanke shawarar in dai ba su kaɗai ba ne kawai zai rabu da ita. Tunda tana cikin ciwo, kar ya sake ƙara. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.